Bismillahirrahmanirrahim. Uƙubar uwa. Babi na huɗu. Kar ku manta da like, comment and gode. Ya ƙare, Mom a harzuƙe ta ce, "Tun yaushe?" Gaban Asmi faɗuwa yake ba na wasa ba. Ta ce, "The third day da kika bani." Mom na mata wani kallo ta ce, "Me yasa baki gaya min ba?" Da sauri ta ce, "Mom, ai muna da sabulu da yawa a bathroom ɗinmu. Anyone na gani sai ne wanka da shi." Shiru Mom ta yi. Sai kuma can cikin kakkausan murya ta ce, "You are very stupid. Wawiyan yarinya kawai mara wayo, sha sha sha." Sauke kanta ƙasa Asmi ta yi. A hankali hannunta ya hau rawa, Mom ta ce, "Wani irin stupidity zai sa ki kasa gane cewa you have always had a sensitive skin? Wa ya ce miki za ki iya amfani da komai kika gani, eh? Me yasa nake asarar kuɗina ina saya miki separate abubuwan skin care ba tare da bari kin yi using sabulun da mayukan da babanku ke kawo muku ba? Idan kika ƙara haka sai na saɓa miki, shashasha kawai. Bace min daga gani ki wuce ki mai da kayanki. Ki zo ki yi briefing ɗina on case file da na baki last. Let me see idan kin yi wannan." Gyaɗa Mom kai tai a sanye, duk ta yi wani iri. Ta wuce a hankali ta saka singlet, sannan ta saka shirt ɗinta. Bata mai da belt ɗin ba, ta zo wajen ta buɗe jakanta. Ta ciro file da Mom ta bata jiya. Ta buɗe ta ɗago kanta ta kalli Mom. Ƙirjinta na dukan uku uku. Mom ta ce, "Ba ni distinction na case ɗin, but I prefer persuasive brief. Ina son statement of facts. Then give me substantive issues and procedural issues." Gyaɗa ma Mom kai ta yi. Hannunta na ɗan rawa ta sake buɗe jakanta. Ta ɗauko wani book nata da ta yi jotting komai. Ta buɗe za ta karanta. Mom ta mata wani kallon uku saura kwata ta ce, "Kika je law school haka za ki dinga yi? Reading from book? How many days na baki case ɗin nan? Na ce ki yi reviewing." Murya can ƙasa irin na mara gaskiya. Ta ce, "7 days." Mom ta haɗa fuska tana karkaɗa face ta ce, "Idan kika yi min shirme a wajen nan, ranki zai yi masifan ɓaci, Asma'u. Ajiye book ɗin nan ki fuskance ni." Gyaɗa ma Mom kai ta sai ta ajiye book ɗin gently and calmly. Ta fara briefing Mom, voice nata na rawa. Tun tana yi Mom na aikinta har ta jiyo ta natsa tana kallon ta. She really tried. Sai da ta kai procedural issues na ta kakare. Mom ta mata wani kallo. Hakan ya sa hawaye ya faɗo daga idanunta. Ta ce, "Sorry, Mom." Mom ta ce, "Okay. What is procedural issues?" A natse ta ce, "Shine irin what is the appealing party claiming the law court did wrong, example kamar ruling on evidence, jury instruction, granting of summary judgment, etc." Mom ta gyaɗa kai cike da gamsuwa ta ce, "Okay. If you know this, then a case file da na baki. Menene procedural issues na wajen?" Shiru ta sake 'cause bata karanta ya kai wajen ba. Mom na karkaɗa ƙafafu ta ce, "7 days. But baki yi going through this case file da na baki ba. Saboda kwana 2 na ɗan ɗaga miki ƙafa. This should be the last time you will try this. Wallahi kika ƙara ranki zai masifan ɓaci. Ina so ki zama babban lawyer in this entire Nigeria. Ina so ki ci exam ɗinki. You are my daughter. Nobody a Bauchi can mention law ba a kira sunana ba. Mrs. Turaki, and ke ce magajiyata. Mrs. Zaisu. You just have to work hard. You have no option. You must study, Asma'u. Dole ne ba negotiation. Am I clear?" A hankali Asmi ta ce, "Yes, Mom." Mom za ta sake magana aka buɗe ƙofa. Tare da sallama, baba ne ya shigo. Yana sanye da wata lafiyayyen gizina da ta sha aiki. Ya bi Asmi da kallo da ke zaune a ƙasa kan kafet gaban mahaifiyarta, idanunta sun yi ja. Kamar ma ta kuka, ya ce, "Kin yi breakfast, Asma'u?" Girgiza baba kai ta yi a hankali ta ce, "A'a." Agogon hannun shi ya kalla sannan ya zo wajen. Ya sa hannu ya ɗago ta ya ce, "Wuce ki je ki yi kari. Je Amma ta baki abinci, Ma'una." Murmushi ta yi sosai, baba daban ne kawai. He's very sweet, caring and very affectionate. A hankali ta ce, "To, baba." Wucewa ƙofa ta yi, ya bi ta da kallo. Ta fice, sai kuma ya ƙaraso wajen ya zauna gefen mu. Cike da nuna rashin jin daɗi ya ce, "Why are you so hard on this girl? Jibe ta kaman ba Hamda na 'yar bakutu ba, duk ta rame, haba. Kin addabe ta. Finally ta gama makarantar nan, at least let her rest. All this damuwa yanzu na menene? Ita da ko list nasu bai fito ba." Rufe iPad nata Mom ta ta ɗauki handbag nata. Tana sa iPad ɗin ciki ta ce, "Alhaji, I don't know why you are saying all this now.
Kai karan kanka kana alfahari da yanda nake musu. Asma'u ‘yata ce, ba wanda yake son ta sama da ni. A natse baba ya ce, "Of course, I know that, barrister, and ina alfahari da tarbiyyar da kika ba ma yaranmu. Aya is a nurse, Aisha is a journalist talking with BBC. Ga Asma'u ki ce dole sai ta zama lawyer irin ki. While Munir na MBBS. My friend is all yaran nan ba ki sa musu pressure da kike sa ma Asma'u ba. Kwata-kwata ba ki la'akari da she still a small girl. Burin da kika saka a kanta yasa I don't even know what you did da har Asma'u ta yi WAEC at 14 years, ta fara university at 15 years. She's 21 yanzu, wai har ta gama LLB. Please go easy on her. Stop pressuring her. Karatu is a gradual process. All these things da kike forcing nata ta koya yanzu, she will learn it gradually. Za ta koya a hankali. A law school. Karatun da ke sata da menene menene su ke sa idan ta yi bacci da ƙyar take tashi da asuba. Ba ta da lokacin kanta. Ba ta da lokacin kula da kanta. Kowace yarinya a gidan nan da kitso a kanta banda Asma'u. Saboda rashin time. Please and please, I don't want this. Bana buƙatar haka. Ki bi min ya a hankali. Boko ba dole ba ne. Ba dole Asma'u sai ta gaje ki ba. We have other kids a gidan. Allow this girl to be herself, please." Baba ya faɗa calmly yana kallon mu. Mom ta kalle shi kai sai kawai ta ɗauke kai ta ce, "Naji." Ta miƙe za ta tashi. Ya sa hannu ya riƙo ta, ta da ta kalle shi ta ce, "Menene kuma?" Murmushi ya mata ya ce, "Yau ina side naki, baki tambaye ni me zan ci ba." Ɗan lumshe idanu ta yi ta buɗe ta ce, "Me zaka ci, baban Aya?" Murmushi ya yi, sa hannu a aljihu ya ciro bundle na ‘yan wanke guda uku. Ya bata ya ce, "Make anything. Gashi, this is for you." Ta kalli kuɗin. He's mutum da baya kallon kuɗin matansa, I always give them money. Murmushi ta yi ta ce, "Thank you." Manna mata kiss a goshi ya ce, "Na tafi. Ki bi min yarinya a hankali a kotu." A hankali ta ce, "To, a da lafiya mai ya." Ɗan dariya baba ya fice daga ɗakin. Knocking Asmi ta yi tare da sallama. Murya can ciki ciki mom ta ce, "Shigo." Ƙofan ta buɗe ta shigo ciki. A natse mom ta ce, "Ɗau gyale ki haɗa jakanki ki je ki sa takalmi. Ga ni nan zuwa." Gyaɗa mom kai ta ta wuce ta ɗauki gyalen. Ta zo ta haɗa komai na jakanta. Ta ɗauka ta fice. Ɗakinsa ta wuce ta ga Ramla har ta hau gado abinta. Tana bacci. Sai kawai ta ɗan curo baki kaɗan. Kamar ta yi bacci ita ma haka take ji. Amma ba hali. Wani black Zara cover shoe ta ɗauka ta saka, ta rolling gyalen da kyau. Sannan ta yi bakin backpack ɗinta a baya. She look very smart and elegant. Kamar wata 'yar secondary school. Dan ba ta da wani tsayin kirki, 55 to 56 ne length nata, har a baya ma. Ta ɗauki wayanta ƙiran iPhone 11 normal ta fito. Duk kuɗin baba kwata-kwata bai bata yaransa ba. Ko shi bai taso cikin kuɗi ba. Ɗayan flat na left ta wuce ta buɗe. Shi ma ɗakin na ƙamshi, an kunna turaren wuta. Ba kowa a falo. Hakan ya sa ta wuce bedroom ɗinta ta yi knocking ta ce, "Ammi." Buɗe ƙofar da sauri Amma ta yi cike da fara'a ta ce, "Za a tafi kotun ne a fresh lawyer?" Murmushi ta yi da ke ƙawatar da fuskarta sosai ta ce, "Eh, na tafi." Gyalenta da ta yi rolling Amma ta kai hannu ta shiga gyara mata shi da kyau ta ce, "To, a da lafiya, Allah ba da sa'a. Ki kiyaye kada ki ɓata wa maman ki rai ko da wasa, kin ji Husna?" Gyaɗa ma Amma kai ta yi tare da murmushi ta juya ta fice. Amma ta bi ta da kallo ta yi murmushi. Sauka ƙasa ta yi ta fice waje. Mom ta gani na ƙoƙarin buɗe wani black jeep mai kyau. Da sauri ta yi wajen mom. Mom ta kalle ta ta ɗauke kai ta shiga ciki abinta ta zauna. Baya ta buɗe ta ajiye jakanta sannan ta dawo gaba ta zauna. Ta saka seatbelt. Dan baka shiga motar mom baka saka seatbelt ba. Mom ta ja motar daidai ana kiranta. Ta shiga magana da client nata. Ita kuma ta juya tana danna wayanta da babu anything fun a ciki. Mom ta hana ta TikTok, Instagram. The only application da take is WhatsApp. Shi ma saboda family da irin class group na school. Mom is very strict, she watch them closely. TikTok sai dai ta kalla a wayar Ramla kuwa. Bayan ma akwai hours da take amfani da shi. Wayan ma akwai hours da take amfani da shi. For example, yanzu suna kaiwa kotu, that is the end of taɓa waya. Sai kuma idan an koma gida za ta taɓa kaɗan. Su yi aiki. Mom can call her anytime for a kiss. Haka dai so in a way ba ta taɓa waya for a good 3 hours. Sai dai tsakar dare. Tana cikin daddana wayan mom ta ce, "Drop that phone and pick the case file da na baki." A hankali ta ce, "To." Mom ta fito Ta saka gown nata. Duk Asmi na kallonta. Mom is so elegant and charismatic and very intelligent. She really want to make Mom happy and be like her. But tana ganin kamar ba za ta iya ba. Even though she is trying, but she's not as brilliant as Mom. She's not as smart as Mom. Gama saka gown Mom ta yi, ta jiyo ta kalle ta. Ba rahama ta ce, "Me kika tasa ni gaba kina kallo?" Dan murmushi ta yi, gabanta na faɗuwa a hankali. Jikinta da ɗan sanyi ta ce, "Wallahi Mom, ina son ki." Dan kallon ta Mom ta yi, sai kawai ta ƙara tamke fuska ta ce, "I don't want your dumb love. Make me proud. That how you show mahaifiyarka kana son ta. That all require from you. Not your nonsense love wawiya kawai." Sauke kanta ƙasa ta yi a hankali. Ga few people here and there na wucewa. Mom ta ɗauki handbag nata ta riƙe ta ce, "Kwaso files a back seat." Buɗe bayan mota ta yi ta kwaso file da yawa ta riƙe. Mom ta rufe motar tana riƙe da haɗaɗɗen jakanta na Hermes. Suka shiga cikin court ɗin. Nan da nan client nata suka taso. Former controller general ne ya ce, "Barka da zuwa, Mrs. Saraki." Yana mai kai Mom ta yi majestically tana murmushi. Ya ɗan kalli Asmi da ke biye da Mom. Hakan ya sa a hankali Asmi ta ce, "Good morning, sir." Murmushi ya ce, "Wow, what a voice. Wannan Mrs. Saraki junior ce, masha Allah. You are so lucky to have this woman as your mother, young lady. Mahaifiyarki ita ce real definition na beauty and brains." Ita dai Asmi na kallon shi. Ba ta so ta yi magana Mom ta fushi. Mom ta yi magana da shi kafin su shiga courtroom. Aka fara case. Mom ta fito, Asmi ta ɗauki pen da jotter. Tana kallon mahaifiyarta. Mom is just great. Mom is just who she think she's, like the woman dominate the courtroom. Mom ta fara magana, "You must listen, dole ne kawai. Anya za ta taɓa iya zama kamar Mom kuwa? Mom wata ta gaje ta. She's scared 'cause ta san ba za ta iya ba." Almost one hour aka yi a kotu. Bayan kowane party ya ba da evidence, alƙali ya yi ruling client na Mom as not guilty, ya sa other party su biya shi miliyan 500. Sai murmushi Mom ke yi. Asmi sai kallon Mom take. 'Cause hardly Mom ke kallon murmushin nan da ita. Dan jotter da take kan cinyarta ne ya faɗi ƙasa, bata sani ba. Alƙali ya wuce ya fita, aka tattaka shi a kotu. Fita Mom na Mom ta shiga magana da client ɗinta, ita kuma Asmi ta shiga haɗa abubuwansu. Tana ƙoƙarin sa komai a jaka. Ta ga an miƙo mata jotter. Wani blank hand da ke sanye da Rolex check. Check ta tsaya tana bin hannun da kallo. Da ke sanye da suit black, sai kuma a hankali ta ɗago kanta. Ta kalli gabanta. Wani dogon matashi ne yana sanye da suit black, kyakkyawan gaske. Yana da yawan gashi a kai da ɗan ƙaramin gemu. Yana kallon ta gentle ya ce, "You drop this, Asma'u." Dan zaro ido ta jin yadda ya kira sunanta kuma bata san shi ba. Daidai lokacin Mom ta jiyo ta kalle su a nutsace ta ce, "Fawaz." Da sauri matashin ya kalli Mom. Haka yasa ita ma Asma ta jiyo ta kalli Mom da ta ji ta kira shi. Ta sa hannu ta amsa jotter ba tare da ta sake kallon shi ba. Sai kuma ta sauke kanta ta ci gaba da haɗa kayan. Shi kuma matashin ya wuce wajen Mom da ta yi sallama da client nata. Fawaz ya ƙarasa gaban Mom cike da girmama ya ce, "Mom, ina yini?" Murmushi Mom ta mai cikakke ta ce, "Your mom talks ka dawo. You will come and see me today. I told her I will be in this court. Mu je, let's go, son." Ta kalli Asmi da har lokacin na haɗa files ta ce, "Let's go, uwar kwainani. Kuma haɗa files kamar kina haɗa nation." Yana Mom kai ta da sauri ta goya jakanta a baya. Ta kai hannu za ta ɗauki files ɗin. Fawaz ya riga ta ce, "Allow me to help." Da sauri Asmi ta kalli Mom da ta ɗauke kai abinta ta ce, "Mu je, son." Binta Fawaz ya suka yi gaba. Asmi na bin sa a baya suka fice. Wani ofis Mom ta buɗe ta ce, "Ku shiga nan ku jira ni. I have a meeting with the judge." Fawaz ya fara shiga ofis ɗin. Asmi za ta shiga, Mom ta mata wani kallo ta ce, "Leave those two yellow files." Yana wa Mom kai ta ce to. Ta shiga ofis ɗin tana tafiya a hankali. Fawaz na zaune kan couch da ke ofis ɗin yana danna wayan shi. iPhone 16 Pro Max. Asmi ta wuce ta zauna kan wata single chair da ke wajen da ke facing ɗin shi. Ta sa hannu ta ɗauki yellow files ɗin ta buɗe ta fara dubawa. A hankali ya janye idanun shi daga kan wayan shi. Ya ɗaura su akan Asmi da ke dube-dube. Pink lips ɗinta suna motsi. Alamun karatu take. Kana ganin yarinya ka san irin yaran nan ne da iyayensu did a good job bringing them up. Sannan an killace su sosai. Tun daga kan takalmin ƙafafunta yake kallo har zuwa fuskanta.
Ga ɗan gyalenta da ya zame baya yana hango gaba-gaban gashinta da ke nan a kwance, ya yi kyau. Jin kamar ana kallon ta ya sa ta ɗan ɗago kanta sama. Karab suka haɗa idanu, da sauri ta sauke kanta ƙasa. Gently Fawaz ya ce, "What with the case, Asmi?" Murya can ƙasa kamar mai tsoron magana ta ce, "It is confidential." Murya can ƙasa ya ce, "Give me your number." Ɗan kallon shi ta yi, sai kuma ta sauke kanta ta ce, "Mom forbid me. I'm in school, ba aure zan yi yanzu ba." The way she talks sincerely show she just a mommy girl. Like she went straight to point. Murmushi ya ce, "Baki san ni ba ko? Tun kina jaririyanki na san ki." Ɗan kallon shi ta yi da manyan idanunta. Sai kuma ta sauke kanta ƙasa ta ce, "But I don't know you. Ban san ka ba, ban taɓa ganin ka ba." Murmushi ya mata ya ce, "Kina so ki sani?" Girgiza kai ta yi alamun a'a. Ya ce, "Me yasa?" Ta ce, "Mom ta ce I have no business with men that are not my family." A hankali ya ce, "But I'm technically your family. I'm mom's best friend. So baki san Maryam ƙawar Aya ba?" Da sauri ta ce, "Ya mami?" Yana mata kai ya ce, "Yes, ni yayan su ya mami ne." Sosai mamaki ya kashe ta. Sai kuma ta sake mai da kanta ga abin da take karantawa. Ya dinga kallon ta kusan 20 minutes. Sai ga mom ta shigo ofis ɗin. Asma ta ɗago kanta da sauri. Mom ta miƙa mata key mota ta ce, "Je mota ki jira ni. I'm coming." Karɓa ta yi ta wuce ta fita daga ofis ɗin. Mom ta kalli Fawaz ta ce, "I believe mommy ɗinka you everything for us. Like I told her right from the first time ka ce kana son Asma'u. Zan baka aurenta. But ka bari ta gama law school. Kaga babban sallah saura 2 weeks, immediately bayan sallah list zai fito. Ina so ta je law school. I don't want any distraction na maza ko na soyayya in her life. I refuse to give her room for that school. She's a small girl, bata san komai ba. Every day tana tare da ni. I'm training her." Ba wani ƙoƙarin kirki Asmi ke da shi ba. Soyayya at this junction. I will send her number. Zan tura maka number ta. Murmushi Fawaz ya yi a kunyace, "Mom, na yi alƙawarin insha Allah ba zan ringa damunta ba." "Good," mom ta faɗi. "Ni ma I trust you. I know you want best for Asmi. Beside, kai ma barista ne. You are in the same profession da ita. So you will help her and guide her through and through." Gyaɗa mom kai yayi a kunyace. Mom ta yagi paper ta rubuta lambar Asmi ta miƙa mai ta ce, "Gashi nan, tashi mu je." A hankali ya sa hannu ya karɓa ya ce, "Thank you, mom." Murmushi ta mai ta ce, "You are welcome, son. Mu je." Ta miƙe a tare suka fito. Asmi na zaune a mota. Ta ga sun fito tare da mu. Ita bata sanya aka yi ba. Duk da sun sha zuwa gidan su ya mami. Ba taɓa ganin shi ba sai yau. No wonder ta ga mom na mai murmushi, ashe yaron bestinta ne. Har wajen motan ya ƙaraso sannan ya mom sallama ya wuce. Ya shiga cikin wata 224 Mad Benz ya kunna ya bar wajen. Mom ta shigo motan ta tada. Ta ja suka bar wajen. A ran 3 suka shigo gidan. Mom ta yi parking, gate man ya zo ya gaishe ta. Ya shiga kwashe kayan. Sannan suka wuce ciki. Suna shiga yaran da ke falo suna video game. Dukkansu suka taso wajen mom suna gaishe ta. "Mommy, welcome, welcome, mom." Murmushi ta musu kaɗan ta ce, "Ya school, an dawo?" Jakanta ta buɗe ta ciro packet na chocolate da ta sayo musu. Ta buɗe ta ba kowa bibbiyu. Yaran Amma ne dukkan su bakwai, Ramla ce farko, sai Yusra, Amina, sai maza ko Arif, Ahmad, Kamal, sai autan Ibrahim. Sai karɓa suke suna godiya. Amma ta shiga sakowa daga staircase da murmushi kan fuskan ta ce, "An dawo?" A hankali Asma ta ce, "Ina yini, Ammi?" "Lafiya lau, sannun ku da zuwa." For the second time ta ƙara kallon mom ta ce, "Sannu da dawowa, maman Aya." Ba yabo ba fallasa mom ta ce, "Yawwa." Sannan ta wuce sama, Asma ma ta wuce sama ɗakin su ta shiga. Kaya ta cire ta ɗaura tawul ta faɗa bayi. Don ta yi wanka ta yi sallah. Ta san yanzu nan mom za ta kira ta kicin. 'Cause baba na ɗakin ta yau. Kano. Wuraren 3 na dare ya buɗe idanun shi. Gently ya tashi zaune yana yage bargo. He feels great and strong. Duk zazzaɓi ya tafi hannun shi. Hannun shi ya tattaɓa ya ɗauki wayan shi. Ya dafa screen ɗin. Ya yi haske ya haska ya tashi yana tafiya a hankali. Ya wuce wajen wardrobe nasu. Ya buɗe. Shi ma a hankali ya ciro wani farar jallabiya mai kyau da wani singlet and boxer da hula. Ya wuce ya tafi bayin su. Tare da kunna wutan bayin. Ya kai kusan 30 minutes a ciki. Dan dabara ya yi wanka. Bai bari ruwa ya taɓa wajen ba. Sannan ya fito a shirye tsaf. Ya ajiye kayan cikin laundry basket. Ya zo ya feffesa turare.
Ɗakin ya ɗauki ƙamshi, sannan ya hau kan dadduma ya sallan isha. Sannan ya tashi ya fara ƙiyamun laili. To masu saurare.